Sabon babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da zai sa ido kan yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a birnin Hudaida na gaɓar tekun Yemen ya isa garin. Majalisar ta yi kira ga ɓangarori masu yaƙi a ƙasar da su janye dakarunsu daga tashar ruwan mai muhimmanci sosai wajen isar da kayan agaji a cikin ƙasar. Ga Fauziya Kabir Tukur da rahoton wakiliyar BBC Liz Duset, wadda ta ziyarci lardin Hudaidar.
A Yemen ko da teku ma fagen daga ne. Kamun safe a Koha, kifin shark na sayarwa a babbar kasuwar kifi mai girma kamar Abdu, masunci mafi karanta. Sana'a ce mai haɗari a nan. Akan kai hari akan mazajen da ke cikin teku. 'Yan Houthi sun tsoratar da mu a lokacin da suke a nan, in ji Abdu. Ya ma kuma tuna da jiragen helikwafta samfurin Apache na ƙawancen da Saudiya ke jagoranta. Wasu daga cikin waɗannan mutane sun rasa abokansu. A halin yanzu tekun ya kasance lami lafiya tare da tsagaita wuta. Muna a Koha tare da dakarun haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Sun taimaka wa sojin Yemen, kuma sojin su kansu sun sake kama wannan birni daga 'yan Houthi a bara. A halin yanzu iyalai na tserewa zuwa wannan wuri daga fagen dagar da ke kusa. Nan ma akwai haɗari. An jefa gurneti a wani sansanin mutanen da aka raba da gidajensu. Hamed mai shekara 7 na daga cikin waɗanda aka jikkata. Yaƙin Yemen yaƙi ne da ke shafar yara. Khalid ya rasa wani ɓangare na hannunsa sakamakon wata nakiya a ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi bizna nakiyoyi a duniya. Yatsunsa sun zage. Tuni dai yaƙin ya kasance bala'i ga mutane da yawa da suka kasance tsakiyar hare-haren bama-baman sojin ƙawance da kuma killacewar da aka yi musu tare da cin zarafin 'yan Houthi. Nabiya da 'ya'yanta biyu duk suna fama da tamowa. Ta shaida min cewa ƙaramin Iyad na ta amai, yana kuma fama da zawo. An yi wa Hassan mai shekara 5 jerin aikin tiyata. Shan madarar manya ta sa shi rashin lafiya matuƙa. Madarar jarirai kuma ta yi tsada matuƙa. Duk inda ka je a Yemen za ka ji babban munin wannan yaƙi, wannan fatara. A kasuwa akwai abincin saye, to amma 'yan Yemen ba su iya saye, ba su da ayyuka, ba su da kuɗi, kuma za ka ga shaidar haka a dukkanin wani asibiti da ka ziyarta. Wata tsagaita wuta, duk rashin nagartarta a wannan sashen na Yemen na yin tasiri, to amma wani ɓalli ne kawai a cikin wani babban shiri na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin. Dukkaninsa mai raunin gaske.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin Yemen ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Najeriya ce ta yi ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Tana da ɗimbin albarkatu da kuma damammaki na ƙara bunƙasa. Ta kasance babbar abokiyar cinikayya ƙasashe da dama a yammacin Afirka irin su Ghana. Don haka ne ɗimbin jama'a a can za su sa ido su ga yadda za ta kaya a zaɓen da ake shirin yi a Najeriya a makon gobe. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Najeriya ce ƙasar da tafi kowace ƙarfin tattalin arziki tare da ɗimbin albarkatu. Sakamakon haka tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen hulɗar kasuwanci da Ghana a yammacin Afirka. Mutane da yawa za su sa ido a zaɓen Najeriya da kyakkyawar buƙata.
Zabe da dai na Najeriya, muna fata Allah ya sa komi ya tafi daidai, saboda in abu ya musu kyau, mu kuma da yake can muke zuwa mu je mu sai kaya, mu ma ya muna kyau.
Ba kaya ne kawai suka haɗa waɗannan ƙasashe biyu ba, Najeriya na ma samarwa Ghana da iskar gas ta bututun gas na yammacin Afirka. Ƙasar ta kuma taka babbar rawa wajen harkokin kuɗi da saka jari a Ghana, inda bankunan Najeriya da yawa ke aiki a ko'ina cikin ƙasar.
We have a lot in common historically.
Bisa tarihi muna da abubuwa da yawa da suka haɗa mu. 'Yan Ghana da yawa na zaune a Najeriya, sannan akwai ɗimbin al'ummar Najeriya a Ghana. Don haka abin damuwa ne a gare mu idan ana zaɓe a can. Muna yin kasuwanci da Najeriya ƙwarai fiye da duk wata ƙasa a yammacin Afirka. Matsala mafi girma ita ce cin hanci, saboda baki ɗayan rikicin Boko Haram cin hanci da rashawa ya kawo shi.
Hakanan akan titunan Accra muna da damuwa.
Ya danganci Ghana ciki saboda Ghana tana kasuwanci da Najeriya, muna zuwa muna kawo kaya muna sayewa. Shi yasa abinda mu ma zai mana daɗi, mu son election na yi zaman lafiya.
Saboda muna invest kuɗin mu a Najeriya, muna so kaya muna kawowa a nan.
'Yan Najeriya da yawa na zuwa nan a matsayin 'yan cirani, kuma idan zaɓe a can ya zama cikin lumana, wataƙila za su koma gida.
Shehu Sani na fatan ganin an yi zaɓen cikin lumana, to amma baya ɗaukar duk wata kasada, ya kuma shirya wa gaba. Ya shigo da wadatattun kayan da za su kai har bayan zaɓe.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ya sa hannu kan yarjejeniyar zaman lahiya tare da wasu ƙungiyoyi 14 masu ɗauke da makamai. An yi hakan ne a birnin Khartoum na Sudan. Ana fatan yarjejeniyar za ta kai ga sasantawa da kuma ci gaban ƙasar bayan an kwashe shekara 6 ana yaƙi. Shugabannin ƙasashen Chad da Mali da Mauritania da Niger da kuma Burkina Faso, waɗanda ake walakani da G5 Sahel, suna yin taro a Burkina Faso. Suna so ne su kyautata tsarin yaƙi da 'yan gwagwarmayar musulunci da masu fataucin jama'a. Tun 2011 ne barazanar da ake fuskanta daga masu fafutukan musuluncin ta bazu lokacin da Libya ta shiga halin rudu. BBC na neman hitaccen ɗan jaridar da zai lashe kyautar Komla Dumor ta bana. 'Yan jarida daga Afirka na da mako 3 na su cika takardun neman kyautar, wadda ke neman taimakawa manema labarai masu hazaƙa. An bullo da kyautar ce bayan rasuwar Komla Dumor, ɗan Ghana mai gabatar da shirye-shirye a BBC, wanda ya rasu hakanan kwatsam a 2014, shekarunsa 41 a duniya. A Saliyo a kowane wata an keɓe rana guda don tsabtace muhalli a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar ne ya bullo da kamfen ɗin inda ake kira ga jama'a da su hito su tsabtace tituna don kyautata lahiyarsu. Ana share ce a ranar Asabar ta farkon kowane wata. Gadi Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Wata yekuwar gayyatar jama'a kenan don share tituna.
Ba na jin akwai wani ɗan Saliyo mai son zaman lafiya da baya goyon bayan wannan shiri na tsaftace garuruwa.
A Freetown, babban birnin Saliyo, wajibi ne jama'a su share titunan birnin a ranar Asabar ta farko ta kowane wata.
Kowa ya san cewa babban dalilin wannan shiri shine rigakafi daga cututtuka, saboda lafiya tana gaba da komai.
Shugaban ƙasar Julius Maada Bio ne ya bullo da shirin da nufin kyautata tsaftar muhalli da lafiyar jama'a.
Makasudin bullo da ranar tsafta ta ƙasa shine samar da wata dama wadda za ta tunatar da dukkan 'yan ƙasa muhimmancin tsaftace muhalli.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce kashi 20 cikin 100 na 'yan ƙasar Saliyo suna rayuwa ne a unguwannin marasa galihu.
Shiri ne da ya kamata a ce ana amfani da shi a dukkan ƙasashen duniya.